Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 22. Shamaki, ya kake ganin za a yi ne? Dago kai ya kalli Ummi da ta tattare dukkanin hankalin da ta bashi. Akwai mafita da yawa ma kuwa. Cikin zakuwa ta muskuta, yauwa, faɗa min biyu. Na so na sace ta haka ta bata cimma ruwa ba, yanzu kuma akwai wata mafitar. Wacce kenan? Ita da kanta za ta kawo kanta. Daga nan kawai sai ki sace ta. Ba wani abu za a yi mata ba, kawai za a cire mata kayan ne a ɗauke ta tsirara a hoto a tura wa Sadauki. Tsaki Ummi ta yi, wannan dabara an daina yayin ta yanzu. Asali ma za a gane mun farar ɗaya. Dariya yi, to ke me kike ganin za a yi? Wai ba Sadauki na san yarinyar ba sosai? Taɓe baki yayi, sosai ma kuwa, dan zai iya bata ransa ma ƙarshe kenan. Dariya Ummi ta yi, ina so a kashe ta kawai. Razana Shamaki, ka zar uba, a kashe ta akan me? Me ta yi miki? Wallahi baki isa ba, ina son ta. Kallon banza ta yi masa a hasale, ban gane nufin ka ba Shamaki, kana son ta kamar ya? Kasa daidaita kansa yi, ƙwarai ina son ta, ba wanda zai kashe ta wallahi. Dariya yaƙe ta yi, ka ce kenan abin naka munafunci ne. A jiya zuciya yi, ba wani zancen munafunci sai gaskiya. Dan Sadauki na son ta sai ki kashe ta, me ta yi miki? Gaskiya sai na faɗa wa Madaki komai, kuma kashe yarinyar nan daidai yake da kashe kanki a wajen kowa. Kai Shamaki, me kake nufi? Na kasa fahimtar ka. Kana son ta, Sadauki na son ta, Madaki ma na son ta. Me hakan? Zaro ido yi cikin ɓacin rai. Yaushe na ce miki ina son ta? Ban ce ina son ta ba Ummi, ɗanki na ce yana son ta. Girgiza kanta tai tana mamaki. Kada ka mai da nisa karya. Yanzu yanzu nan ka faɗa da bakinka? Kin ga dan Allah neman mafita muke, ba musu da kace na ce ba. Kawai yarinya a ƙyale ta, ba maganar kisa. Da ki kashe ta kwara ki kashe Sadauki, kowa ya huta. Ya so sa mata inda yake mata kaikai. Dama ya san can ba ta ƙaunar Sadaukin. Kallon sa tana son faɗa masa wani abu kaɗan, tana jin shayin hakan, dan tana da halayyar kin yadda da mutane. Ba na ce kisa ba a yanzu, duk da na san shi zai iya yin komai don ya ga bayana har ma kisan, ta faɗa tana takure fuska. Yaron nan ya tsane ni, baya ƙaunata, baya ƙaunar zuri'ata. Ka kallin da Raliya ke shan wahala a hannun sauyi kawai dan tana ƴata. Haka ma da ki bashi da ikon yin wani abu sai yaron nan Sadauki ya kasara shi. Kaga fa yanda ya kutukutu ya raba yaron nan da gidan ubansa da garinsu dan kawai ya bi shege yarinyar nan Indiya. Ina zan saka kaina? Bana kin Sadauki ko kaɗan sai kin munanan halayensa. Ta ƙarasa da abin tausayi tana jan majinar kuka. Kallon ta yana tunanin tsaf matan nan za ta iya yin fim ta burge mutane. Ya san ta mugun mace mai neman hanyar kashe Sadauki ta kowace hanya. Ita ke masa basaja kamar ta kirki. Furzar da iska yi, na sani Ummi, amma fa ina ganin haddasa sakacinki. Kin cika sanyi sanyi da Sadauki, baki san shi ba ne. Shi yasa ya miki shiga sun uru. Yanzu me shawararka? Murmushi yana tunanin da suka yi da Raliya kan Zainab ta ki ba su haɗin kan sharin da za su yi wa Sadaukin. Ki ce wa Raliya ta je ta faɗa wa Fulani Sadauki mutumin banza ne. Abin da ya dace ba shi yake ba, ma'ana yana bin maza. Kai Shamaki, me amfanin faɗin hakan? Ta katse shi da sauri. Amfaninsa shine fasa auren da yarinyar can. Sannan ba za a taɓa bari ya mulki garin nan ba. Ko ba shine babban dalilin ƙiyayya ki da shi ba? Ki bar ɓoye min komai, na sani tun ba yanzu ba. Jikinta ne yayi sanyi. Kana ganin Raliya za ta yadda da hakan? Cikin yadda da kansa ya ce sosai ma kuwa za ta yadda. Abin da nake so ki ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan ta je. Kada ki bari ta kasa. Ina tantama Shamaki. Yarinyar nan tana son Sadauki. Ƙarya take, ba wani son shi take ba, ya faɗa yana ƙoƙarin san danne kishin abin. Shikenan, amma me hujjar mu ta faɗin haka? Gashi nan shekara 5 da aure ya kasa yi wa matan ciki, saboda abin da ya dace yi ba shi yake yi ba. Kallon Shamaki take tana jinjina shari'a irin nashi. Ka bar shi, zan yi magana da ita. Dariya yi, tantaman me yake yi Ummi? Girgiza kanta ta yi. Ina ganin kamar hakan ba mafita ba ce. Muddin Alhaji ya ji zancen Sadauki na neman maza, to fa dole hankalinsa ya tashi. Kana ganin ba za a yi saurin gano hakan ba kuwa? Matan shi biyu ne, ba Raliya ba ce kaɗai. Taɓe baki, shi ne me? Sai ta dage ita ga yanda yake zo mata, ko da Zainab ɗin ta ce ba haka ba. Ko dai mu canja wata dabarar, ban san kowa ya zargi na a kansa. Ummi, kina bin mamaki, tsoron me yake ji? Sauke kanta ƙasa ta yi, yaro yaro ne, kai baka san me nake hange mana ba. Fulani da Alhaji ba ƙananan yara ba ne da za a zo musu da zance farar ɗaya su yadda. Alhaji ba mutum ne mai saurin ɗaukan, matarsa ce fa za ta faɗa. Kina ganin za su ƙaryata ta ne? Ƙurawa Shamaki ido ta yi. Wannan dabarar ba yanzu ba ne amfaninta. A yanzu duk abin da Raliya za ta ce kowa zai ɗauka akan kishi take. Amma ka ajiye wannan zancen a gefe, yanzu ka sake wata dabarar. Wannan bata yi ba. Jime yana ganin gaskiyar zancen Momi baro-baro. Haka ne, za a ce kishi ne. Shiru suka yi dukkansu, Shamaki ne ya kalli Momi da sauri. Kina da wani abu mai muhimmanci da ya danganci Sadauki? Girgiza kai tana tunani. Anya kuwa? Idan har zai yiwu a samu wani abu nasa mai muhimmanci, na san me zan yi akai. Da mamaki ta kalle sa, me za ka yi? Dariya yi, a samu tukun zaki ji abin da zan yi. Bayan sun gama tattauna da Ummi, kai tsaye wajen Jasar ya tafi, dan ya kira wayar ta ya fara ƙirga baya samu. Na ta ce zuciyar shi akan ta ta ki ta hakura. A ƙofar gidansa ya fakin yana Allah Allah ya samu dan aiki ya ganta, ko ya samu sassaucin azazzalar da ransa ke masa akan ganinta. Yaro ya aika ta fito, a zaune ta same shi a cikin mota. Cikin yanayinta na sanyi da jin kunya ta gaishe shi, ya amsa yana kallon ta kamar ya samu TV. Kallon ta yake na jin kamar ya haɗiye ta. Ina ma ina ma, dama babu Sadauki a raye da shi zai auri wannan tsalele yarinya ya koya mata kalar tashi soyayya ta 'yan duniya ya wayar da ita. Yana jin a jikinsa kamar aikin gama ya gama. Ina ango na? Ta katse shi daga tunanin rashin mafitarsa.
Ya ji ciwon sunan da ta kira Sadauki da shi, ya share kamar bai ji ba. Ni kan kwana biyu ina ka shiga? Daɗi ya ji na damuwarta a kansa. Ina can mai suna ta ɓoye ni. Ware ido ta yi, da gaske? Gaskiya ta kyauta, wannan kulawa haka? Allah ya kai mu ranar auren ku. Shamaki, na gode sosai da taimakonka a kaina ni da Sadauki. Tsaki ya ja wanda ya ja hankalinta a kan shi. Bakin ciki ne ya sa shi jan tsakin. Me yasa ka yi tsaki? Tuntuni kika yi min godiya kuma kullum sai kin sabunta ta. Gaskiya yau ta daban ce, saboda saura kwana 8 ka san biki na da shi. Da sauri ya dago kansa ya kura mata ido, wani zazzafan gumi ya fara keto masa. Saura kwana 8 kika ce? Murmushi kunshe kan fuskar ta daga masa kai. Kana nufin baka sani ba? Waskewar dole yana ƙoƙarin kakalo wata ƙaryar. A ina da ganin kamar saura kwana 8 insha Allah, tunda gobe sati ɗaya da saka ranar. Yana jin yadda gumi ke gudu a cikin jikinsa, zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri. Kenan ba da sanin sa Alhaji zai yi auren ba? Ko dai Alhaji bai yadda akan yarinyar karuwa ba ce? Idan kuwa har haka ne, asirinsa na gab da tonuwa. Wai suwaye suka zo aka sa ranar? Ya tambaye ta kai tsaye. Mamakin tambayarsa ta yi. Kakan Sadauki ne zo shi da wasu. Da sauri ya ƙara zama. Shikenan, dole ne nemi mafita. Sadauki zai aure masa zai ba zai sake raba su da yarinyar da yake so a karo na biyu. Ya zai yi a yanzu? Menene mafitarsa? Kallonsa take tana nazarin me ya saka shi a cikin yanayin nan. Yanayinsa kamar bai ji daɗin abin da ya faru ba. Shamaki, me ya same ka? Hannuwansa ya sa ya goge fuskarsa ya saki murmushi. Me kika gani? Gani ne nan da nan ka canza kamar wani abu na damun ka. A a a ba komai, zan wuce. Na zo kafin bikin. To shikenan, ka kula min da Sadauki. Kasa ba ta amsa ya ja motar jikinsa a sanye. Wai me ke shirin faruwa da shi ne? Yanzu Sadauki ya daina shawara da shi, ya daina maganar sirri da shi. Har a saka masa rana ya kasa faɗa masa? Ina ruwansa da sa ranan? Takaicin sa yanda ya musu kwab ɗaya. Bai san yadda zai yi hana faruwa auren nan ba. Hawaye ne ya kubce masa, rabansa da kuka ya jima. Sadauki, yanda ne hawayen nan kai ma dole sai ka yi. Assalamu alaikum. Ayuba, Ayuba. Yana jin sautin kiran ta yake amsawa, dan ya daɗe da sawa a ransa ya daina kula iskan matan nan. Kai tsaye ta faɗa ɗakin, ganin ta yasa ya saurin tashi daga kwance. Ina ta kiran ka shiru. Da sauri ya kauda kai, dan daga ita sai ɗaurin ƙirji wanda ta yi shi rabin ƙirjinta a buɗe. To ke ma dai banda abin ki zo an taɓa kiran mai bacci. Kina can kina babatin ki, ni kuma ina duniyar masu jan numfashi daga kwance. Kin ga kuwa bana amsa ba. Wani kallo take masa, ka zo na ce ka fitar min da kadangare da ya shige min daka. Zara ido yi sosai. Me? Ni jikar mutum huɗu baki san sunana ba? Yar Aifa aka ce. Shawara, fita waje ki nemo majiya ƙarfi samari su fitar miki da shi. Amma ni kam sai dai kadangare ya fitar da ni. Sassautawa dai, ka zo ka taimaka, ka san malam bai san maza su shigo masa gida. Jimmy yana gaskata maganar ta, a sabule ya miƙe. Mu je, amma fa sai dai ke ki fitar da abinki, don wallahi ba zan iya shiga ɗakin ki ba. Gaba ya tafi bayansa, shiga su cikin gidan ya sa ta shige ɗakin. Yana tsaye bakin ƙofa ta fito da sauri ta tsaya jikinta na rawa, kafin yayi wani yunkuri ta saki zani daga ita sai dan kamfai. Da wani irin kuzari ya ruga a guje, ta cafko rigarsa ta dawo da shi tsakar gida. A guje cikin gidan yana neman maɓoya. Ban ɗaki ya shige ya rufe, daga ciki yake surfa mata ashar. Dan abu kazar ubanki ki ji tsoron Allah. Akan me zaki saka ni a gaba ba kaya a jikinki? A kufula ta amshe, aikin banza. Me zan yi da kai banza dan tofi kawai dan daudu. Kadangare ne ya shige min zani. Ƙarya kike, banda iskanci ina ni ina ke. Ko karuwanci nake wallahi ba zan yi da ke ba, ko kwalliya ba ki yi. Sai yawo gansai gansai da ɗaurin ƙirji. Ni kake faɗa wannan maganar? Bari Malam Sani ya dawo, ko ni ko kai don ubanka shege wanda ya fito yawon tazubar. Yawon tazubar na fito, amma ba yawon iskanci da ƙazaman mata ba. Ƙazama mara gyara, me zan yi da ke? Ki gama iskancin naki da botsare botsaren ƙirjin naki, ba abin da zan yi da ke. Ta jawo shi sosai. In ka cika dan halakka buɗe. Jimi yana raba ido. Shi dai ya san ba shi da ƙarfi, amma bai jin figaggen mata can za ta iya dukansa. A fusace buɗe na rayawa a ransa ko ta mutu ko ta rai. Kallon juna suka yi, cikin kuzari ya raba zai wuce ta. Ta sake fusgosa da dukkan ƙarfinta ta sake matse shi a jikin bangon gidan. Maimaita abin da ka ce. Ransa ya ɓaci, wai shi yana namiji amma mace take ƙoƙarin fin ƙarfinsa? Ki sake ni dan darajar iyayenki idan har ba fyaɗe zaki yi min ba. Cikin jin haushi tace, fyaɗen ubanka? Sai dai kai kai min fyaɗe, ba dai ni ne maka ba. Shege lagwani. Ke kuma shege muciya ba? Ki sake ni in ba fyaɗe zaki min ba. Wancan kalar da shi tai dukansu sai haki suke. Da sauri ya fice yana mamakin wannan masifar. Waje ya fita ya zabga tagumi, bai taɓa ganin fasikan mace ba irin zuwa matan Malam Sani. Ya rasa me abin sha'awa a kansa da take neman haike masa, ya rasa ya zai yi da ita. Babban matsalarsa ita ce sai kuma 'yan ƙananan maganganun da ake yi a kansa na rashin galihu. Har yanzu cikin ransa bai fara da na sanin barin gidansa ba, sai ta kai rashin sa'ad da na abokanan rayuwa. Bayan Malam Sani ya dawo daga Kano, tunaninsa za ta faɗa. Shiru shiru har ya saki jikinsa yana addu'a Allah ya masa tsari daga sharrinta. Ya yanke wa kansa hukuncin daina shiga gidan har abada. Ƙofar shagonsa ta zaure ya rufe ta rufe, ya buɗe ƙofar ta waje. Ban ɗakin gidan ya soke shiga, sai dai ya shiga na masallaci ya yi alwala. In ya tashi wanka ya shiga gidan wani da ke zama a majalisarsa, da ke shi kaɗai ne ya yi wankan. Daidai gwargwado yana samun ciniki, don har babur biyu siya ake biyan sa kuɗin haya. Assalamu alaikum. Dukan suka ɗago kai, sakin fuska suka yi ganin ta ne, ita ma murmushi ta yi. Zai ba amarya kin sha ƙamshi. Murmushi ta yaɗa da sun da kai na nuna kunya. A'a, ‘yar tawa kan masha Allah akwai kunya. Ina momin taku? Fitowa momi ta jikinta a sanye. Maraba da ta nisan da zuwa. Hararar wasa ta ne ta yi mata. Wajen ‘ya'yana na zo ki min maraba. Yaƙi momi ta yi, haba tawan, ba fa a raba hanta da jini. Shigewa ciki suka yi suna tsokanar junansu.
Cikin kulawa Tani ta kalli Momi ta girgiza kai. Asabe, kin ga yadda kika koma kuwa? Idan Momi ya ciko da hawaye. Ba dole ba Tani, tunda na waye gari babu Sufi na rasa kwanciyar hankali. Yanzu haka zancen da nake miki jefi jefi sai na ji gabana ya faɗi, kuma Sufin ke zo min rai. Fata na Allah sa ba wani abu ke shirin faruwa da shi ba. Cikin tausayawa Tani ta gyaɗa kanta. Ki yi haƙuri Asabe, kaddara ce kowa da tasa, amma bana jin Sufin nan yana cikin wani hali. Duk yanda aka yi inda ya samu ya fi nan. Ko ma menene yana cikin kwanciyar hankali, yana hannu na gari. Insha Allah zai dawo gida da kansa. Ni dai shawarar da zan baki Asabe, ki kauda idanunki, ki rage wasu abubuwan ko dan ganin yanzu tsufa ya zo mana. Ina kuma nazarin wani muhimmin abu, ko da ce wani babban kuskure da muka tafka baya a rayuwarmu ni da ke. Da sauri Mami ta riƙe mata hannu, dan Allah kada ki dawo da zancen nan sabo. A wajena na riga na cire sa ni. Yanzu babban matsala ta ita ce batan yaron nan. Ya zan yi da raina, komai ya cushe min. Ta ƙarasa da kuka. Asabe, abin da yasa nake tunanin wancan abin, sai na ga kamar yana da wani mahaɗi na cushewa komai namu. Kin ga fa ni kaina shekara nawa ina zaman neman biza in koma Saudiya. A biyaƙi, anya ba haƙƙi nake bibiyan mu ba kuwa? A zuciyar Mummy ta amshi, haƙƙin uban me? Me muka ci muka danne? Ki yi wa Allah ki ƙyale da zancen nan mara kan gado. Me yasa kike min haka Tani? Kin san yadda batan ɗa yake kuwa? Kin san ciwon rashin ɗa? Ina tare da yaron nan kullum, na waye gari babu shi babu dalilin sa. Wani irin farin ciki zan yi? Cikin rarrashi ta ce, shikenan kwantar da hankalinki. Ina ta ba da sadaka akan Sufi kuma ina da tabbacin zai dawo. Yau kin tuna min ma. Dan Allah ki kai ni wajen malamin nan na unguwarku da kika ce manyan 'yan siyasa na zuwa wajensa. Wai kin san me ya faru kuwa? Malam ya kalmashi kuɗin yarinya aljihu ko kwandala ya hana ni. Sai ka ce ba ni ce uwarta ba. Ni fa na gaji da ikon da malam ke nuna min akan yarinyar nan. Tagumi Tani ta yi. Asabe, ina kika kuɗin zuwa wajen malam Kalla? Kin san mutumin nan kuwa? Ni dai ba zan raka ki ba. Sai dai na kai ki har ƙofar gidansa ki shiga ki fito ina jiran ki. Mamaki Asabe ta yi. Me ya faru kuma Tani da zaki kasa raka ni ciki? Malamin ne bai mun ba. Kuma kin ga dama ke dace ki shiga ki masa bayanin kanki da matsalarki. Ni gaskiya ba zan ƙara zuwa wajen wani boka ba Asabe. Tsaki Asabe ta yi. Ba fa wata uwar zai mun ba. Istikara kawai zai min ya gano min inda Sufi yake da halin da yake ciki. Sai kuma gano min auren Zaiba da zata yi da yaron nan Sadauki. Ya kuma hasko min halin da shegen matan nan Laura take ciki. Dan kwanaki dan iskan yaron nan Ado ya zo yi Ummi ta samu miji. Malam ya yi masa korar kare. Salatin da Tani ke yi ne ya dakatar da ita. Me yake nufi Tani? Asabe, ki ji tsoron Allah. Yanzu tsakani da Allah ya zaki ga daidai? Kin kuwa san irin haƙƙin da kika tara na jama'a? Haƙƙin Zaiba bai ishe ki ba sai da kika ƙara da na Laura da ƴaƴanta. Yanzu kuma ni baki ga haƙƙi na wanda ta ɗauka ba? Baki gani ba ne Tani? Me wa Asabe ta cikin ƙulluwa da tarin takeici. Ki yi wa Allah ki yi wa Annabi ki bar sako Zaiba cikin zancen nan. Na haɗa ki da Allah ki daina dawo min da zancen nan dan darajar iyayenki. Ki daina maido min da abin da na riga da na daɗe da binne sa. Zance ya ki ci ya ki cinyewa. Na faɗa miki komai ya wuce, komai ya wuce, ya yake so ne Tani? Babban matsala ta ɗaya rashin gudan jini na Sufi shine matsala ta, ki taimaka min. Aje zuciya Tani ta yi, ta sa hannu ta zaunar da Asabe da idan ta yi ciko da kwalla. Cikin tausayawa ta ce, na fahimce ki Asabe, Allah kaɗai san abin da yake ji a ranki. Na bar zancen, yanzu ki shirya mu je na raka ki inda kika ce. Zaiba da ke tsaye bakin ƙofa jikinta a sanye ta koma ciki. Tana mamakin wani haƙƙi ne nata suka ɗauka haka mai girman gaske. Ta ji komai, ta ji hirarsu. Me ya kamata ta yi don ta san asalin zancen, don ita ma ta kasa fahimtar sa. Cikin azama Momi ta shirya suka fice. A daidaita sahu suka hau suna tafi tana mita akan al'amuranta. Tani, har yanzu fa Laura bata ƙyale ni ba. Wannan wace masifa ce haka? Wace irin rayuwa ce wannan? Ta sa ni a gaba ta ƙi ta ƙyale ni. Idan na yi magana a ce ai sharri nake mata. Sai da ta lahanta idan Zaiba kuka yadda. Aikin banza. Gashi yanzu su mata fatattakan min shi yawon duniya kiri-kiri. Yaron nan ido na cikin nashi ya ce min ina tafiya shi ma zai tafi tambaɗa. Wai har yaron nan ya san tambaɗa. Ta ƙarasa da ƙwafa. Asabe kenan. Cikin harara ta ce, me wani Asabe kenan? Yanzu ma ko kina nufin sharrin da na saba ne? Tani, dan Allah me yasa ba ki ƙaunar laifin Laure? Zaro ido dai, Asabe bana son shari. Yaushe nace miki bana son laifinta? Kin gani fa babban abin da yake haɗa da ke kenan ƙaƙalan shari. Ke ba ki jin kunyar yaɓa wa mutum magana? Kyale ki zan kina ta tumasanci a hanya ba zan gyara ki ba. Tumasanci kuma Tani? To tumasanci mana. Ke ba za ki iya shiru duniya ta gane miki ba? Duk inda kika ga da duwa magana ɗaya ce Laure Laure. Ki raba kanki ki sayi Asabe, ciki ba tuwo aka yi shi ba. Da ita da ni ta nuna mata mai adaidaita da ya ƙara baza kunne yana sauraron su. To na ji aminiya ƙwarai. Wani zubin abin ne baka sanin inda kake in ya cika maka ciki. Allah Tani da kika san kashi in ya so fitowa. Sannu mai adaidaita. Bai wayo ba ya amsa da yawa inna. Ba wanda ya ƙara magana har dire suka biya shi. Kin ga gidan can mai fenti yalwa da shafaffen siminti. Allah baki saba kafa ta kafaki. Ta sun koyar da kai tana gyara zanin da ke ƙoƙarin kubucewa. Shikenan mu je, amma wallahi wannan shine na ƙarshe ba zan ƙara ba. Na ji kan wasu dai mu je. Shiga ciki suka yi, sun yi sa'a ba layi kai tsaye suka shiga babban falon shi, inda yake zaune kan katuwar sallaya ta alfarma. Falon ya sha kujeru manya. Bin siye da kallon ƙurilla. Malam ina yini? Momi ta gaishe shi ya amsa fuska a sake. Dama na zo ne akan ɗana da ya bata sama ko ƙasa yau kusan kwana 5 kenan. Sai bikin ƴata da za a yi nake son a duba mun ko da alkhairi. Haka kishiya ta ma da mijina ya kore ta saboda ba ta ƙaunata. To shikenan ya wullo carbi, zaɓi ɗaya, ta zaɓa. Ya fara magana ƙasa-ƙasa ba tare ta gane me ya ce ba har ya gama. Tab, gaskiya akwai matsala baiwa Allah. Na shiga uku ne Asabe, matsalan me? Ƙara ƙurawa carbin ido. Da farko dai ɗanki yana hannun ɓata gari suna azabtar da shi.
Ita kuma kishiyarki tana can za ta yi auren kisan wuta, don tana son dawowa mijinki, sannan ta sha alwashin ko da tsiya sai ta fitar da ke. Auren yarki akwai alkhairi, amma akwai wani duhu da na hango. Ina ga ko uwarsa ce shi mijin bata so ko ubansa. Sannan akwai wata mace da take tsaye a kansa. Dole dai sai kun tashi tsaye gaskiya. Kafin ya dire zancen, Momi ta dire hawaye mai kuna. Yanzu ya zan yi, malam? Don uban Laure ai ba saki uku yayi mata ba. Asali ma cewa yayi ta tafi, bai ambaci saki ba. Allah sarki Sufi, Allah ya kawo min kai. Amma na yi mamaki dan sarki mahaifiyarsa ba ta raye. Gyara zama malam ɗin yana son daidaita kansa. To dama ban ce mahaifiyarsa ba, na ce wata daga ciki. Gaskiya baiwa Allah sai kin dage, don wallahi lamarin ki kwata-kwata ba haske, an shiga gaban ki. Sai kin dage kin nemi tsarin kanki kin karya wanda aka yi miki, don wallahi babbar jifa aka yi miki. Idan kina bacci ba kya zabura? Cikin kuka ta amsa, Allah ina yi, har gani na nake cikin wani wawa keken rami. Na ganni ina gudu, wasu mutane suna bina za su kashe ni. Baiwa Allah, ai wannan shine jifar. Muddin kina haka, makiya gaba suke da cimma burin ganin bayanki. Sai ki tashi tsaye. Jikin Momi rawa kawai yake tana kuka, tana ji a ranta ko yanzu aka bata wuka tsab za ta taɓa Laura ta kashe ta ta huta da ganin tsinanniya. Malam, ka taimaka min, ka taimaki marainiya, ba da kowa, ba da mai agaza min. Ka karya sihirin nan, sannan ina so ka yi wa yaron nan Sufi kiran ya dawo gida, ko hankali na ya kwanta. Ta goge hawayenta. Shikenan, ya isa baiwa Allah. Ni malami ne mai taimako. In dai har Allah ya sa kika zo inda nake, to Allah ya so ki da rahama. Dan matsalar ki ta zo ƙarshe. 'Yan siyasa masu gaskiya, 'yan fim da sauransu duka suna zuwa ina taimaka musu. Ni bana aikata sharri, bana jifa kowa. Asali ma ni yaƙi nake da malamai masu jifan mutane. Ki kwantar da hankalinki baiwa Allah. Share hawayenki, ba a kuka in dai wajena aka zo. Cikin rawar jiki da jin daɗi ta goge hawayen. Na gode malam, gaskiya na yadda kai malami ne babba. Dan ba wanda ya taɓa faɗa min abin da Laura take min. Haba baiwa Allah, ai mu ba ma ɓoyewa, gaskiya muke faɗa wa mutum. Da a ce ba gaskiya a lamarin mu da tuni ba mu kawo har haka ba. Yanzu abin da za a yi, ki kawo 50,000. Malam, ka taimaka min, ba da wayannan kuɗaɗen. Zaro ido yayi, baki da su? To kam gaskiya aikin ki ya sha gaban hankali. Dan matan nan kishi yake matsafa take bi. Habbin nan rago da talatala ta yi miki. Ba ta yawan faɗa da mijinki, wata rana maki jikin tsane shi? Da sauri ta ɗaga kai. Faɗa sosai ma kuwa. To kin ji ba? Ai kin gani. Ki bi ma a hankali dan zai iya miki abin da ya wa kishiyar taki. Ya ce ke ma ki tafi. Dan bayan wancan yana zuwa zance wajen wata, duk da bai damu da ita ba, kuma ita ɗin hajiyar kanta ce, gidan kanta gare ta. Tashin hankalin Asabe ya ƙaru, hawaye take sharshar tana jin ƙuna. Kai haƙuri ka rage min malam, wallahi ban da kuɗin nan sun yi yawa. Gaba ɗaya 23,000 gare ni, su ma zai ba zan yi wasiyyar bikinta. Allah sarki, zama lafiya ya fi kayan alatu. Shikenan, ki kawo hakan, na miki ragi dan gaskiya na tausaya miki sosai. Ni ina girmama mace, musamman uwa. Allah ya kare ki daga sharrin masu sharri. Tana goge hawaye ta amsa da amin. Tani tana zaune tana jin su, haka kawai take ji a ranta kamar dai zancen malamin nan ƙarya ne. Shiru kawai tai tana jujjuya zancen tana masa dalla-dalla. Zuciya tana ƙara ingiza ta a rashin yadda da shi. Tashi yayi fita, tana kuka ta ce, "Tani, kin ji ko? Sufi yana hannun ɓata gari." Aje zuciya Tani ta yi. Ki yi haƙuri tunda malamin nan ya ce zai yi bakin ƙoƙarinsa. Shigo da ne yasa suka yi shiru. Hannunsa riƙe da ƙoƙo, bayan sa rubutun Larabci ne. Gashi ki shanye tas a tsaye. Hannunta na rawa ta amsa ta miƙe ta shanye. Ta zauna tana miƙa masa ƙoƙon. Wannan turare ne ake yin sa da daddare, sai kin cire kayan jikinki don gudun mutane ki rufe ƙofa. Shi kuma wannan a ruwan wanka zaki saka. Wannan ki sawa mijinki shi a cikin abinci. Wannan ki tone murhun da yake abinci ki saka. Laya ce ta kiranyi, yadda zaki ɗora murhu ya ta cin wuta. Haka zuciyar ɗanki za ta yi akan sanya dawo gida. Allah ya ba da sa'a. Ita kuma wancan yarinyar ki kawo min ita nan, ita ma ta sha wannan ruwan rubutun da kika sha, wacce za a yi wa aure. To malam, nagode sosai. Ga wannan 8,000 ne na fito da su, an jima zan kawo maka sauran ni da yarinyar. Ba komai, yau ki kwanta ki sha bacci. Kin ga rubutun da kika sha yanzu? Duk wani tsafi da sihiri da ke jikinki, wallahi ko a majami'a aka yi miki sihiri ya karye. Kuma ba wani tsafi da zai ƙara tasiri a jikinki. Wannan ruwan rubutun, ruwan Zamzam ne da ruwan maliya da ruwan sama na shekara 10 can baya, da haɗe-haɗen abubuwa masu daraja. Bana ba da ruwan nan billahi azum sai an dire min 200,000. Shi yasa 'yan siyasa da 'yan fim da manyan 'yan kasuwa suke sha don su samu ɗaukaka. Duk da niyyar da kika sha sai kin samu biyan buƙata. Ki je kawai, Allah ya cika miki burinki. Wani daɗi ta ji a ranta ta yi masa godiya sosai. Suka tafi tana ji kamar an yaye mata damuwarta. Ita kam Tani duk da ranta ya biya da ruwan nan, sai da zuciyarta ta yi wasi. Bayan sun fito suka yi sallama, Momi ta hau a daidaita, Tani ta tafi gida don ba su da nisa. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 23. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.